Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko da ganin hukuncin da sarki ya yanke, sai ran Abu Damsur ya ɓaci. Ya dubi sarki cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "Ya shugabana, har yanzu ba ka yi mana bayanin ko wace ce wannan jarumar ba, da yadda ka samo ta a cikin daji da kuma dalilin da ya sa za ta kasance tare da mu." Sa da sarki Lafais ya ji wannan tambaya sai ya bushe da dariya, ya yi ta ƙyaƙyatawa kamar ba zai daina ba. Lokaci guda kuma sai ya tsuke bakinsa, ya turɓuna fuskarsa, ya dubi Abu Damsur ya ce, "Sunanta Jaruma Hizailat, kuma ita ce ta ceci rayuwata daga sharrin wannan matacciyar damisa da ta ɗauko. Ban san asalinta ba da matsayinta, amma na taho da ita ne domin ta yi mini aiki guda biyu. Daga yanzu ita ce za ta ringa tsaron lafiyata, kuma idan muka isa birnin Madhuzar za ta fara bayar da horon yaƙi ga waɗansu dakarun mata da zan sa a nema mini." Kura sarki Lafais ya zo nan a zancensa, sai hankalin Abu Damsur ya dugunzuma ainihin. Ya ce a cikin ransa, anya kuwa wannan baƙuwar jarumar ba za ta ƙwace masa matsayinsa ba? Ko da gama ayyana hakan a cikin zuciyarsa, sai dubi sarki cikin alamun damuwa ya ce, "Haba ranka ya daɗe, ai ni ma zan iya maka duk wannan aiki, kuma ma a kansa nake. Ka tuna cewa duk mutumin da za ka ba shi aikin tsaron lafiyarka dole ne ya kasance amintaccenka, wanda ka san shi, ka san halayensa tsawon shekaru, wanda ka tabbatar da cewar zai iya riƙe amanarka kuma ya riƙe sirrinka. Saboda me za ka bayar da amincinka ga wannan jaruma wacce ka santa a yau ɗin nan kawai?" Lokacin da sarki Lafais ya ji wannan tambaya, sai jikinsa ya sanyi, saboda ya san cewa abin da Abu Damsur ya faɗa gaskiya ne. Amma sai ya guntun murmushi a gare shi ya ce, "Ya kai abin dogaron birnin Kisra, ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa na san abin da baka sani ba dangane da wannan baƙuwar jarumar. Ina mai tabbatar muku da cewar hatta abin da muke so mu yi a birnin Madhuza ba zai yiwu ba face da taimakonta." Ko da haka sai kowa ya cika da mamaki. Abu Damsur ya dubi sarki Lafai sai ce, "Yanzu kana nufin ka ce akwai abin da wannan jarumar za ta yi wanda ni ba zan iya shi ba? Shin irin damisar da ta kashe shine ba zan iya kashewa ba? Ko kuwa wata jarumtakar daban ta yi wacce ta baka tsoro?" Yayin da sarki Lafais ya ji wannan tambayoyi, sai ya buɗi baki da nufin ya bashi amsa. Amma sai ya kasa sakamakon hango jaruma Hizailat ta durfafo su, fuskar ta a murtuke ko annuri babu. Nan fa dakaru suka buɗa mata hanya ta iso har gaban sarki. Kawai sai ta rusuna ta gaishe shi cikin biyayya, sannan ta juya ta nufi inda Abu Damsur ke tsaye. Ta kusance shi dab da dab yadda yana iya jin numfashinta. Ta ce da shi, "Na fuskanci ka raina baiwar da nake da ita ta jarumtaka da iya yaƙi. Ina son yanzu take a nan gaban sarki mu fitar da rai domin ka san matsayina, ni ma na san naka. Kafin mu fafata, ina mai yi maka albishir cewa ba zan taɓa raba ka da matsayinka ba na sarkin yaƙin birnin Kisra ba. Kuma ka sani cewa zamana da ku yana da iyaka. Magana ce ta 'yan shekaru kaɗan." Ko da gama faɗin hakan, sai Hizailat ta juya wa Abu Damsur baya, ta tafiya taku 7. Sannan ta sake juyowa ta fuskance shi tana mai gyara tsayuwarta, sannan ta zara wata takobi da ke cikin kufi a kan kwiɓin cinyarta ta hagu. Kwari da bakanta kuwa na rataye a gadon bayanta. Da yake kayan jikinta na fata ne kuma sun matse ta, sun daɗa bayyana kyakkyawar surar jikinta. Gashin kanta kuwa ta ɗaure shi ya zuba har gadon bayanta, gwanin ban sha'awa. Dole ne mutum ya kamu da tsananin sha'awarta a wannan lokaci, kuma ta burge shi. Ko da Abu Damsur ya ga Hizailat ta zara takwabinta, sai ya fusata ainun, nan take shi ma ya zara takwabinsa. Faruwar hakan ke da wuya, sai kowa ya ja da baya sosai, aka buɗa musu filin. Nan fa suka fara kallon kallo. Shi ko sarki Lafais sai ya gyara zama, ya ɗora ƙafarsa guda a kan ɗayar, ya fara murmushin murna, saboda yana farin cikin ganin wannan gumurzun. Kamar haɗin baki sai Hizailat da Abu Damsur suka rugo da gudu zuwa kan junansu. Takun sawayensu na barazanar haddasa girgizar ƙasa a lokacin da wata 'yar ƙaramar ƙura ta fara tashi.
Ai kuwa suna haɗuwa sai suka kacame da masifaffen yaƙi, suka wanzu suna masu kai wa junansu sara da suka cikin zafin nama, juriya da jarumtaka ta ban al'ajabi. Sai da suka shafe kusan daƙiƙu 765 suna yin wannan baƙin artaban ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da ƙwarzanan jikin ɗaya ba. Kawai sai ƙarar haɗuwar takubbansu ake ji da kuma wucin numfashinsu da sautin takun sawayensu, kuma ko alamar gajiya babu a tare da su. Su da kansu suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna haki. Kawai sai Abu Damsur ya ga Hizailat ta yi masa wani irin murmushi mai kama da na raini ko mugunta. Al'amarin da ya ƙara fusata shi kenan. Hizailat ta sauke takobinta ƙasa ta nuna Abu Damsur da ɗan yatsanta tana murmushi ta ce, "Wannan shine iyakar ƙwarewarka ta sarrafa makami? To ka shirya, gani nan zuwa kanka cikin sabon salo." Kafin Abu Damsur ya buɗi baki ya ce wani abu, tuni Hizailat ta dako tsalle sama daga inda take tsaye. Cikin shan mata ta kai masa mugun sara a tsakiyar kansa. Cikin bakin zafin nama Abu Damsur ya ɗaga takwabinsa sama ya ƙara sara. Amma saboda ƙarfin saran nata sai da ta dara hular ƙarfen da ke kansa ta rabe gida biyu. Ta faɗi ƙasa kuma kaifin takwabin tata ya ɗan yanke shi a tsakiyar kai. Kafin ta sake kai masa wani saran sai shi ma ya doke ƙafafunta da ƙafarsa guda. Ta yi sama ta yi katantanwa ta faɗi ƙasa a can gefe ɗaya, amma sai ta taso sama zumbur tamkar sifirin. Ko da Abu Damsur ya shafa tsakiyar kansa ya ga jini, sai fusata ainun, shi ma ya dako tsalle daga inda yake ya kawo mata muguwar suka da takobinsa a ciki, amma sai ta goce ya soki gefen rigarta ya huda rigar, ita kuwa ta kaɗa takobin tasa. Hakan ya janyo rigar tata ta farke daga ƙasa har cibiyarta ta bayyana a fili. Al'amarin da ya sa ita ma ta ƙara fusata kenan. Ainun ta afka masa da dukkan ƙarfinta, suka sake kacamewa da sabon masifaffen yaƙi. Amma a wannan karon sai kowannensu ya sauya salon yaƙin. Ya zama na cewa sun haɗa da kai naushi da bugu da hannu da ƙafa. Kuma suka rinƙa tsalle-tsalle gami da kwance-kwance har suna shawagi a saman juna tamkar sun kasance tsuntsaye masu fuka-fuki. Tabbas Abu Damsur ya cika gwarzon jarumi mai jarumtaka da gwaninta, amma kuma gaba da gabanta aljani ya taka wuta, domin ana fara wannan gumurzu a karo na biyu sai kowa ya gane cewa sadaukantakar Hizailat ta fi tasa, domin kafin Abu Damsur ya naushi Hizailat sau ɗaya ta naushe shi sau uku, kuma komai ƙarfin naushin nasa shanye shi take, amma da zarar ta gabza masa nata sai kaga har tangaɗi yake yi ko ya durƙushe ƙasa, amma saboda tsananin juriya irin ta manyan sadaukai sai dai aga ya miƙe zumbur ya ci gaba da gumurzu. Ana cikin haka ne Hizailat ta samu ta sake danƙara masa dundu a gadon baya. Ya kife ƙasa yana aman jini, amma kafin ta kai masa wani harin sai ya katantanwa a ƙasa, shi ma ya ɗauki fuskarta da ƙafafunsa biyu. Ta yi taga-taga da baya kamar za ta faɗi, amma sai ta tsaya cak. A lokacin ne ta ji danshi a kan hancinta. Ko da ta shafa hancin ta ga jini sai ta fusata ainun ta ɗaga takwabinta sama ta kurma uban ihu mai tsananin firgitarwa. Shi ma Abu Damsur sai ya miƙe tsaye da alkafira ya ɗaga tasa takwabin sama ya yi kururuwa. A lokaci guda suka rugo da gudu zuwa kan juna domin su sake kacamewa da mugun yaƙi. Kwatsam sai Sarki Lafayas ya daka tsalle sama ya duro a tsakiyarsu ya hana su haɗuwa ya ce, "Ya isa haka, mun gama ganin abin da muke son gani." Cikin alamun takaici Hizailat ta dubi Sarki Lafayas ta ce, "Ya shugabana, ka ƙyale mu mu fitar da raini mana." Ko da haka sai sarki ya bushe da dariya ya ce, "Ai kun gama fidda raini tun da kin fi shi ƙarfin damtse da zafin nama gami da juriya. Inda bai shiga tsakaninku ba, hallaka shi zaki a wannan gumurzu da za ku yi. Ku je ku wanke jikinku, ku zo mu ci gaba da tafiya." Kurji haka sai Hizailat ta juya ta nufi tentinta. Shi ma Abu Damsur sai ya juya ya nufi nasa tentin cikin tsananin baƙin ciki saboda bai taɓa jin kunya ba akan jarumtakarsa da matsayinsa na sarkin yaƙin birnin Kisra ba sai yau. Nan take ya ji ya tsani jaruma Hizailat fiye da komai a rayuwarsa. Kuma ya ayyana a ransa cewa duk yadda zai sai ya yi don kawar da ita daga kusa da sarki. Cikin ƙanƙanin lokaci Abu Damsur da Hizalat suka gama kimtsawa, aka ɗunguma gaba ɗaya aka ci gaba da tafiya ba sassauci.
Sai da aka shafe kwanaki 13 ana tafiya kuma ana ratsawa ta cikin manyan dazuzzuka, ƙoramai da kwazazzabai ba tare da an haɗu da wata matsala ba, sannan aka iso ƙofar birnin Madhuzar. Gaba ɗayan dakarun Sarki Lafais da hadimansa sun yi shiga ne irin ta fatake. Shi ko Sarki Lafais bai ɓadda kamanninsa ba, kuma shigarsa yi ta sarki mai daraja. Yana zaune a cikin keken dokinsa, Jaruma Hizilat na bisa dokinta a ɓangaren hannun damansa, shi kuma Abu Damsur a hannun hagu. Da isowar wannan tawaga zuwa ƙofar birnin Madhuzar, sai suka ja linzamin dawakansu suka tsaitsaya. A sanan ne aka buɗe ƙofar birnin. Badakare guda ɗaya jal ya fito daga cikin birnin ya fara duba su Sarki Lafais. Ko da ya zo tsakiyarsu inda keken dokin sarki yake, sai arba da Sarki Lafais, sai zube ƙasa ya kwashi gaisuwa. Sarki Lafais ya dubi badakaran cikin murmushi ce, "Maza ku aika a sanar da shugabanninku zuwa na, kuma a sanar da su cewa na zo ne bisa salama don aiwatar da kasuwanci." Kurji haka sai badakaran ya ruga da baya ya shige cikin birnin, aka mai da ƙofar aka rufe. Nan take aka tashi manzo ya hau doki ya sukwane shi da gudu ya nufi fadar birnin inda shugabannin 14 ke zama don gabatar da harkokin mulki. Farkon safiya ce kuma fadar a cike take makil da jama'ar gari, saboda irin wannan lokaci ne ake gabatar da muhimman abubuwa. Shugabannin su 14 ne suna bisa wani gini mai tudu mai matattakala bisa kujeru. Larabawa bakwai, Nasara bakwai, hadimai ne a ƙasansu da sauran mutanen gari, kuma zagaye da fadar ko'ina dakaru ne riƙe da makamai don tabbatar da tsaro. Ana shirin fara tattaunawa ne aka ga.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.